Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke Gadon Ƙaya a birnin Kano. A wannan yammaci na 29 ga watan Septemba shekara ta 2024, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446. Kamar yadda Malam Shu'aibu ya gabatar, mun taru a nan domin yin lacca mai taken hauhawar farashi a Najeriya, dalilansa da kuma hanyoyin shawo kan shi a mahangar Musulunci. A wannan lakcar za mu ɗan rairayo ta ne daga littafinmu wanda muka rubuta mai suna Hauhawar Farashi a Najeriya, Dalilansa da Hanyoyin Shawo Kansa a Mahangar Musulunci. Wannan littafi ne wanda ya samu bitar professors guda biyu a ɓangaren accounting da kuma professor guda ɗaya a ɓangaren economic daga Bayero University. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa, Allah kuma ya sanya albarka a rayuwarmu gaba ɗaya. Abu na farko da za mu fara bayani a kai shine menene tarihin hauhawar farashi. Yana da kyau mu sani cewa shi hauhawar farashi ba wani sabon abu ba ne. Dama tintin akwai shi. Tuntuni akwai hauhawar farashi. Ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu hauhawar farashi. Kamar yadda aka rawaito daga Anas ɗan Malik yake cewa ghala siru fi ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An samu hauhawar farashi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai sahabbai suka zo suka ce da manzon Allah, ya Rasulullah, sa'ir lana, ya manzon Allah, ka yanke mana farashi mana wanda za mu dinga saye da sayarwa da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha huwal musairu alqabidul basit. Allah shine wanda yake yayyanke farashi, shine wanda yake juya farashi, ya ɗaga shi ya kuma ƙasa da shi. Ya ce wa inni la'arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yutalibuni fi mazlamatin bi mazlamatin fi damin wala mal. Ina fatan in haɗu da Allah babu wani mutum a cikinku wanda yake bi na wani zalunci da na masa, ko a jini ko kuma a dukiya. Idan muka duba Albidaya wan Nihaya, wacce al'allama al-mufassir al-hafiz Ibn Kathir ya wallafa, za mu ga irin bayanan da ya akan hauhawar farashi da suka faru a baya. Ibn Kathir ya yi bayani cewa a shekara ta 281 bayan hijira, mutane sun sha wahala har sai da wani sashen na mutane ya cinye sashi. Za ka ga mutum ya cinye ɗansa da ‘yarsa saboda tsananin hauhawar farashi da aka samu. A shekara ta 334 bayan hijira, nan ma an samu hauhawar farashi a Bagadad har sai da mutane suka ci mushe da karnuka. A cikin mutane akwai waɗanda suke satan yara sai su gasa su cinye saboda tsananin yunwa. A cikin shekara ta 249, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, an samu tashin gwauron zabi na kaya. Mutane sun ci mushe, an ga wata mace riƙe da karfatar kare wanda ya fara lalacewa, amma sai da aka daka mai wawa.
A cikin shekara ta 462 an samu hauhawar farashi mai tsanani, abinci ya gagara. Wannan sai da ya jawo sarkin Makka ya sayar da rigar Ka'aba saboda a raba wa mutane kuɗin a ci abinci. Shi ma sarkin Madina sai da ya siyar da fitilun masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don wani abu ba illa kawai domin a ci abinci. A garin Misira an samu hauhawar farashi wanda ya jawo mutane suka dinga cin karnuka. An samu hauhawar farashi wanda ya jawo mutane har suka koma suna cin karnuka. Akwai lokacin da ya zamanto cewa sarkin Misira dabbobi biyu ne kawai a gidan shi, saboda yawanci duk an cinye su saboda matsalar tattalin arziki da ya lallace da hauhawar farashi. Akwai lokacin da wazirin Misira ya ɗauki wata alfadararsa ya ba wani ya jire, amma mutane da suka bagace shi sai da suka zo suka cinye, suka zo suka yanka wannan abin suka cinye. Shi kuma da ya samu mutane biyun da suka yi wannan aika-aikar, sai ya ɗauke su ya sa aka tsire su. Mutane da suka ga an tsire su, dama suna jin yunwa, sai suka cinye su. Kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, saboda tsananin hauhawar farashin da aka samu, har sai da ya kai akwai lokacin da a Jaziratul Arab, wannan tana yi ba matsala. A Jaziratul Arab sai da ya zamanto cewa mace za ta siyar da ɗanta ba don wani abu ba illa kawai saboda shi ɗan ya tsira, ita kuma kuɗin da ta siyar da shi ta samu ta dinga amfani da su a rayuwarta. Har sai da aka daina siyan 'ya'yan musulmai. Mace kawai don a sai ɗanta sai ta ce ita Kirista ce, saboda kawai a sai ɗanta don ta tsira da ranta. A shekara ta 2016 an samu hauhawar farashi, wanda wannan hauhawar farashin da aka samu ya faru ne saboda litan mai ta tashi daga naira 87 ta koma naira 142. Wannan ya jawo an samu kayan masarufi sun ɗaga, wanda buhun shinkafa sai da ya kai har naira 10,000. Wasu abubuwan su ma suka ɗan ɗaɗɗaga, sukari sai da ya koma maimakon 800 ya koma 1,000. To wannan ya sa mutane suka yi taraki. Sai muka rubuta littafi, muka yi rubutu da Larabci mai suna Ghala'ul As'ar fi Nigeria Asbabu wa Ilaju, wanda muka gabatar da shi a international conference da aka yi a Kaduna State University. Bayan wannan gwamnatin ta hau, sai litan mai ta tashi daga naira 184 ta koma 540. Wannan ya sa muka ga dacewar sake rubuta wannan littafin da Hausa, wanda littafi ne wanda ya ƙunshi dalilai guda 20 wanda suke jawo hawa farashi da kuma guda 25 waɗanda za a samu sauƙi. Duk wanda yake so ya bi mu zai iya samun littafin a waje. A taƙaice, an samu hauhawar farashi daga bara zuwa bana wanda ba a taɓa samun irin shi ba, saboda man ba a jima ba ya koma 620, ya zo ya koma 700, ya kai 800, yanzu ana siyar da shi sama da 1,000. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka sa farashi ya hauhawa. Abu na ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo hawa farashi shine abubuwan da ake shigowa da su daga waje sun fi abubuwan da ake yi a cikin gida yawa. Wannan hauhawar farashin da kuma matsalar tattalin arziki da ta faru, duk da cewa wasu idan suka tashi suna cewa ta shafi duka duniya, amma na tabbatar da cewa irin yadda za ta shafi Najeriya ba za ta shafi irin su Indiya da China ba, saboda mu duk kusan abubuwan da muke amfani da su a nan shigowa ake yi da su. Idan ɗan kasuwa zai sayar da kayan shi da ya shigo da su daga waje, dole sai ya lissafa hotel ɗin da ya zauna, sai ya lissafa kuɗin jirgin da ya hau, sai ya lissafa duk wahalhalun da ya yi wa kayan har zuwa suka iso ga rumfar shi. Saɓanin idan a gida aka yi, har custom duty sai ya tattara, saɓanin idan a gida aka yi su. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa aka samu hauhawar farashi. Abu na biyu shine ƙaruwar yawan mutane. An samu ƙaruwar yawan mutane sosai a Najeriya a cikin shekaru 20 ɗin nan. A lokacin da aka yi ƙidaya a 1996, mutanen Najeriya ba su wuce miliyan 86 ba. Amma tun bara, a watan Septamba na bara, mun tambayi wata na'ura mai ƙwaƙwalwa, mun tambayi wani website a intanet inda ya ƙaddara mutanen Najeriya da kusan mutum miliyan 230. Ta yaya ƙaruwar mutane take da tasiri wajen hauhawar farashi? Bayan mutane sun yawaita, akwai abubuwa da yawa waɗanda da ba su da daraja yanzu suna da daraja. Idan kuka yi nazari shekaru 30, 40 a Najeriya, kowace unguwa za ku ga ƙaton fili a matsayin juji wanda ake zubar da shara. Ƙila za ku tuna, wanda za a ga yawanci filayen ma ba a san masu su ba. Kawai fili ne ana zubar da shara. Shi yasa a da ba kasafai ma za ka ga dustbin ba. Saboda kawai in ka ɗan tattara akwai juji kusa da gidanka za ka je ka ajiye. In kun kula za ku ga yanzu kusan duk babu wannan jujin. Ya ɓata. An gine shi. Sannan da ka je ƙauye za a iya baka gona, a baka gida ka zauna, ba a ma san an baka filin ba. Yanzu ka jaraba zuwa ka gani. Irin su zogale, irin su lalle, duk mun taso a ƙauye ba su da daraja. Yawanci irin su lalle ma ba a siyar da su. Kawai za ka je gonan mutum ne ka mai sallama ka tsinka ka je ya bushe ka daka, shi kenan, ba a siyar da lalle. Haka irin su zogale kawai samowa za ka yi. Da wuya ka ga inda ake siyar da zogale a ƙauye. To hauhawar farashi ta samu bayan mutane sun yi yawa, inda waɗannan abubuwan da ba su da daraja suka koma suna da daraja. Abu na gaba shine ta'amuli da riba. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu suna mu'amala da riba. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu suna ciwo bashi daga bankuna, wanda bankunan nan suna ɗora musu kuɗin ruwa. Na farko, Allah ya kwashe wa riba albarka, don haka duk dukiyar da riba ta shiga ciki ana samun rashin albarka. Sannan abu na biyu shine idan ɗan kasuwa ya ciwo bashi a banki aka ɗora mai kuɗin ruwa, to in ya tashi lissafi zai lissafa har da wannan kuɗin ruwan da aka ƙara mai a matsayin kuɗin da ya siyo kaya. In ya ci bashin miliyan 10 zai dawo da miliyan 13, to shi in ya je zai lissafa ya siyo kayan miliyan 13 ne, wanda a kan kwastomomi zai ƙare. Abu na gaba shine yawaitar masu samun kuɗi cikin sauƙi. In ka kalla za ka ga daga 1999, lokacin da dimokuraɗiyya ta dawo, an samu ƙarin hauhawar farashi sosai, musamman a filaye. Saboda akwai 'yan siyasa waɗanda da ba kowan kowa ba ne, Allah ya mayar da su wani abu.
Wannan ya sa idan suka samu kuɗi, duk tsadar abu ba sa jin wahalar siyan shi. Wasu kuɗaɗen ma kuɗaɗen haram ne, don haka babban buƙatarsa shine ya sai fili don ya sakaye kuɗin, kar ya ajiye su a gida hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta zo ta same shi. Akwai wani cikin 'yan siyasa da ya yi wa wasu malamai tambaya, sai suka ba shi lambata. Tambayar tasa shine yana da wata miliyan 500 da ya ajiye. Lokacin zakkarta ya kusa, to amma gaskiya yana so ya sai kadarori da su. Shin yanzu ko da lokacin zakkar ya yi, in ya sai kadarori sai ya fitar musu da zakka? Sai ya kira, sai na ce masa, me yasa za ka sayi kadarorin? Kana so ka ɗan sakaya kuɗin ne saboda tsoro? Ya ce gaskiya shine dalili. Na ce to abin da ya fi, duk da ba a fitarwa da kadarori zakka, to kai idan shekara ta zagayo kawai ka fitar musu da zakka, tunda ba dan Allah ka sakaya su ba. So yawaitar 'yan siyasa da masu samun kuɗi cikin sauƙi sun ba da gudunmawa sosai wajen hauhawar farashi. Tashin farashin dala Amurka. In ka kalla za ka ga yawancin cinikayyarmu ta alaƙantu da dalar Amurka. Wanda inda a ce Afirka tana da kuɗinta kamar yadda Amerika take da kuɗinta, tashin dala ba zai shafe mu da komai ba, ba abin da zai mana. To amma sai ya zamanto cewa wannan tashin dala Amurkan ya ba da gudunmawa mai yawan gaske wajen canjin rayuwarmu. Wasu manazartan sun ce yana daga cikin dalilan da ya sa aka haɗa baki aka kashe Ƙazzafi, shugaban Libya, saboda ya yi niyyar ya samarwa da Afirka kuɗinta kamar irin yadda United States of America suke da dala. Saboda inda muna da kuɗinmu, duk wani tashin dala ba zai mana tasiri a harkokinmu ba. Tashin farashin man fetur. In ka kalla a da za ka ga kawai ana ɗaukar kaya a jakuna da sauransu. Duk mun riski wannan lokacin. Shekara 30 da suka wuce, a mangalar jaki za a iya zuba abubuwa da yawa a kai su kasuwa, saboda akwai mangala nan, akwai mangala nan. Ana iya ɗora wa jaki buhun dawa, amma yanzu da ya zama kusan komai a mota ake ɗaukowa. Wannan yana daga cikin abin da ya ba da gudunmawa wajen tashin hauhawar farashi. Saboda yanzu idan mutum ya je Lahadin Makole ko kasuwar Gujungu ya sayo masara, aka ɗauko masa ita akan naira 4,000, ita kuma masarar 60,000 aka siyar da ita. In ya zo kawai zai ƙaddara cewa masarar shi ya sayo ta ne naira 64,000. Zai ƙara 4,000 da ya biya a kan kuɗin mota, sannan kuma ya tuna nawa shi ya kashe da ya je. Amma in da da ne, za a iya ɗauko ta ma a jaki, musamman daga Lahadin Makole ko amalanke. Yawwa, Malam ya ƙara mun. Kaga amalanke ma baya shan mai. Ba shi da birki. Mutane ne birkinsu, ko in ji ɗan maraya. Yawwa. So kaga duk wannan yana daga cikin abin da ya taimaka. Za a ɗebo kaya masu yawan gaske a amalanke, a yi tafiya da su, wanda wannan farashin man fetur ba zai takura wajen wannan abubuwan ba. Abu na gaba shine yawaitar zunubai. In ka kalla za ka ga kusan duk zunuban da ake aikatawa a al'ummomin da suka gabata, Ba zunubin da yanzu ba mu aikatawa. In ka ɗauko Ƙur'ani tun daga farkon shi har zuwa ƙarshe, za a ga ƙissar Samudawa zunubi ɗaya Allah yake maimaita sun aikata. A Suratul Araf Allah ya fara ba da labarin Samudawa har zuwa surar ƙarshe da ya magana akan Samudawa, ita ce Suratul Shams. Za ka ga Allah zunubi ɗaya yake ta maimaitawa. Wanne zunubi? Shine sun kashe taguwa. Mu yanzu kullum mutum nawa ake kashewa? Akwai wani cikin kidnappers da aka hira da shi, ya ce shi bai san mutum nawa ya kashe ba. Ina fatan mun gane. Idan ka ɗauko ƙissar mutanen Annabi Lut, wanda su ne suke bin Samudawa yawanci a Ƙur'ani, su ma zunubi ɗaya Allah ya ta maimaita, shi ne suna bin maza. Yanzu muna da ƙungiyar 'yan maɗigo, muna da ƙungiyar 'yan luwaɗi. Allah ya ce a tatuna dhukrana min al'alamin. Da wannan dalilin Allah ya yi musu juyin waina. Faja'alna 'aliyaha safilaha, yasa sama ya koma ƙasa. In ka ɗau mutanen Annabi Shu'aib, su kuma Allah tauye mudu kawai ya dinga bayani suna yi. Wanda wannan tauye mudun ba wai iya idan an zo awo baka cika ba, a'a. Ko aikin gwamnati kake yi ko wani aiki da aka ɗora ma, in ba ka yin shi yadda ya kamata, to kowannen ma sunan shi tauye mudu. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku rage, kada ku ci wa mutane haƙƙinsu. Wala tabkhasun nasa ashiya'ahum. Duk zunuban da ake aikata a baya muna aikata. Shi yasa Qurtubi a cikin littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an da ya zo yana bayani game da wannan ayar ta zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, sai ya fassara ta da cewa hauhawar farashi ta bayyana a cikin mutane saboda zunuban da suke aikatawa. Kaga Qurtubi ya rasu tun a ƙarni na 8, amma kaga fassarar da ya yi. Abu na gaba shine idan aka wawura dukiyar ƙasa. Kuɗaɗen Najeriya yawancinsu an sace su. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya jawo wahalhalun da ake ciki. Akwai waɗanda sun mallaki abin da babu shi a lalitar Najeriya na kuɗi. Akwai wani lokaci ina tafiya zan zo Kano, sai wani ya manta ya kira ni ya ce yana da fatawa. Na ce mai ina tuƙi, sai ya sake kira na. Sai na ce to ya kira ƙarfe kaza, sai ya kira ni, sai na ce me fatawarka? Sai ya ce dama wata mace ce hukumar yaƙi da cin hanci ta kulle mata gida. To shi ne sai suka ce sai ta zo wajensu tana neman alfarma su taimaka mata. In dai ta taimaka aka buɗe musu, in dai suka taimaka aka buɗe mata gidan na ɗan awoyi, akwai wasu 'yan daloli da ta binne a ƙasa wanda take so ta fito da su. To ta yi alkawari za ta ba su biliyan 2, miliyan 2,000. Sai na tambaye shi na ce to yanzu menene fatawar? Ya ce fatawarsa shine idan ta ba su miliyan 2,000 nan ya halatta su ci? Sai raina ya ɓaci ne ta mamaki. Sai na ce tsakani da Allah kai baka san hukuncin wannan ba. Irin waɗannan misalan da yawa za ku gansu a cikin littafin. Basussukan da Najeriya ta ciwo daga ƙasashen waje.
Wannan wahalhalun da muke ciki na hauhawar farashi, daga cikin dalilansu akwai basussukan da Najeriya ta ciwo daga ƙasashen waje. Tun a shekarar bara a Nuwamba, wasu manazarta sun ƙaddara cewa basussukan da ake bin Najeriya, inda za a raba su ga kowane ɗan Najeriya, to kowane ɗan Najeriya ana bin shi 430,000. Ma sai ba da kai. Na birni da na ƙauye duka, idan aka tattara bashin da ake bin federal government da state governments, in an tattara kowa ana bin shi 430,000. 430,000 ba cash. Wani ma har kadarori bai, yawancinsu ma ba su da kadarorin 430,000. Ɓoye kaya har sai sun yi tsada. Sana'ar ɓoye kaya har sai sun yi tsada a siyar, musamman ta abinci da ta fito, ta yi contributing mai yawan gaske wajen samun zazzafan hauhawar farashi. Wajen samun zazzafan hauhawar farashi. In ka kalla za ka ga da manoman ƙauye in suka noma abinci a rumbu suke zubawa. Za a ga mutum ya noma abincin da zai ci na shekara 2 har zuwa sama. Ya zuba a rumbu ya ajiye. Amma yanzu da nazarin manoman ƙauye ya canza, wannan ya yi contributing mai yawan gaske wajen samun hauhawar farashi. Saboda idan aka siyar wa masu ɓoye kaya, za su lissafa kuɗin mai gadi da kuɗin hayar shagon da suka biya da maganin da ƙila suka sanya wa kayan har ya kai ga gaci. Wannan sai ya sa kayan masarufin sai ya ƙara tsada. Idan ka kalla za ka ga da manoman ƙauye sai dai su yi maulan kuɗin cefane, amma zai yi wuya ka ga mutumin ƙauye ya roƙi, zai yi wuya ka ga mutumin ƙauye wai ya roƙi abin da zai ci. Na san lokacin da 'yan uwanmu in suka zo daga birni, za a sa wa mutum kwano 20 na dawa ko masara a bayan motar shi, wani ma bai san an sa ba. Wani kuma a ce mai ga buhu ɗaya na masara nan ya aiko a amsa. Haka ne ko malam? Amma yanzu fa ka jaraba zuwa ka gani, da ƙyar za ka fito, duk abin da ka je da shi sai ya ƙare. Wallahi. Me dalili? Shine mutanen ƙauye da yawa yanzu noman kuɗi suke, irin su barkono, kankana da sauransu. Sannan in sun yi noman kuma su siyar daga baya su suna siya da tsada. Duk da shekaruna ba su da yawa aka kwatanta shekarun wasu da suke zaune a nan, amma ni na san lokacin da a Zarewa kwata-kwata babu gurin da ake awo. Allah. Sai dai kawai a irin gidajen mata a cikin gari, a cikin gida, su rinƙa aunarwa da mata kwano 2, kwano 3 saboda yin gudunmawa. Ni na san lokacin da a garinmu in babanka yana awo za ka iya zuwa neman aure a hana ka. Saboda aibu ne Allah mai girma kuma. Waye ya zauna a ƙauye a nan? Wala illa ce mai girma, ba haka ba ne? Haka yake a ƙauye da. Bari in ƙara muku na uku. Da aka ɗan fara yin awo, aka samu guri ɗaya biyu a Zarewa ana awo. Wallahi na san lokacin da in mutum zai yi awo sai ya ɓoye, sai ya faki idon mutane, ko duk sun tafi gona wajen ƙarfe 10, 10:30 sai ya je ya yi awo. Amma yanzu a ƙauyuka da ƙyar kake samun wanda zai noma abin da zai ci na shekara. Za ka tara magidanta 50 baka samu mutum biyu wanda suke da abincin shekara ba. Akwai buƙatar wayar da kan 'yan ƙauye. Abu na gaba Daga cikin abubuwan da suka jawo hawan farashi akwai muguntar 'yan kasuwa da rashin sanin ilimin addini. 'Yan kasuwa da yawa mugaye ne, suna da mugunta, wanda wannan muguntar tasu ta yi contributing mai girman gaske wajen samun matsala. Wata rana lokacin mai yana ₦600 da ₦15. Na zo ina sauri na dawo daga karatu a Zaria zan tafi gida, sai na ga mai na ya shiga reserve. Sai na biya wani gidan mai na sha mai, sai na ga 630. Sai na musu magana, sai na ce, "Haba, ya aka yi duk a baya na baro na ga 615, akwai gurin kuma da na gani 620, amma ku 630?" Sai mai zuba man ya ce min, "Mun ji jita-jita ne za a ƙara kuɗin mai, shine muka yi maza-maza muka ƙara." Jita. Rashin sanin ilimin addini tsakani da Allah, hatta malamanmu suna buƙatar su ƙara zage dantse. Gaskiya ba a cika koyar da ilimin kasuwanci a masallatai ba. Man Shaibu, majalisi nawa ka sani a Kano inda ake karatun hukunce-hukuncen cinikayya? Malam fa, ka san wani majalisi wanda ake karantar da cinikayya? Eh. A ɗau wani littafi na cinikayya a karantar. To kaga wannan yake nuna cewa yawancin 'yan kasuwa da suke kasuwanci da kasiki, za mu zo mu faɗi maganin nan gaba. Idan cin hanci ya samu gindin zama, wasu kamfaninnikan abin da ya dakusar da su a Najeriya shine wasu kamfaninnikan na waje sun ba da cin hanci saboda suna ganin idan aka bar waɗannan suka taso za a samu mushkila.